Masarautar Yamaltu ɗaya ce daga cikin jerin masarautu da ke jihar Gombe, kuma tana da sarki mai daraja ta ɗaya, Mai Martaba Alhaji Abubakar Aliyu FCNA. Masarautar an yi mata tambari da farin doki da kuma fararen tattabaru da dutse da kuma madatsar ruwa. Kuma Allah ya yi mata albarkatu masu tarin yawa, kama daga dam ɗin Daɗin Kowa da wutar lantarki mai zaman kanta wadda za ta baiwa jihar Gombe da sauran jihohin da ke yankin North East wutar lantarki, wacce aka samar da ita a dam ɗin na Daɗin Kowa. Ga kuma matatar ruwa wadda take baiwa jihar Gombe ruwan famfo. Haka dai, a ƙarƙashin masarautar ta Yamaltu, gwamnatin Gwamna Inuwa Yahaya ta samar da Industrial Park wanda zai samar da kamfanoni masu tarin yawa. Ga gurin noman rani mai girman dubunnan hektoci wanda a yanzu haka ma Babban Bankin Duniya yake samar musu da kanal na ruwa domin noman rani. Akwai kuma makarantar horticulture a ƙarƙashin wannan masarauta. Wannan masarauta dai ta Yamaltu, Allah ya albarkace su da namun daji da dabbobin ruwa. Wannan ita ce dorinar ruwa da take cikin kogin Yamaltu na Daɗin Kowa. Ga kuma Dutsen Kura, wanda guri ne da yake matattarar kuraye da kuma birrai, wanda hakan ta sa ake kiran wannan dutse da suna Dutsen Kura. Sai dai kuma a yanzu haka kurayen sun yi ƙaura daga wannan guri. Akwai abubuwan mamaki masu tarin yawa a masarautar Yamaltu wadda mutane ya kamata su riƙa zuwa domin yawon buɗe idanu. A nan gaba za mu kawo muku ababe masu tarin yawa da idonmu ya gane mana a ƙarƙashin masarautar Yamaltu. Masarautar Yamaltu dai masarauta ce wanda asalin al'ummar ta Larabawa ne, wanda suka taso daga ƙasar Yemen, gabas ta tsakiya. Hakan ta sa ake musu kirari da Larabawan Gabas. Al'ummar masarautar Yamaltu, baya ga yaren Hausa da suke yi, suna da yarensu na kaka da kakanni, wato Teranci.
Nyimatli waza ni nyimatli bina kuma ta da ni iwajen da nyimatli viɗi.
Mun samu tattaunawa da Mai Martaba Sarkin Yamaltu, Alhaji Abubakar Aliyu FCNA, amma kafin zuwan tattaunawar da muka yi da Mai Martaba Sarkin, bari mu je ga Sa'in Yamaltu, Alhaji Abdulwahab Umar, wanda kuma shine sakatare na masarautar Yamaltu, ya bayyana mana tarihin kafuwar masarautar da ma yadda al'umma suka fara zama a wannan guri.
To alhamdulillahi, kamar yadda take a kowace masarauta, wannan masarauta ta Yamaltu ta samo kafuwa ne a ranar 1 ga watan 5, 1950. Kuma kafuwar wannan masarauta ya biyo bayan garuruwanmu wanda sun fito daga ƙasashen gabas ta tsakiya wanda aka fi sani da Yemen. Su Yamaltu asalinsu su Terawa ne wanda suka fito daga gabas ta tsakiya, kuma tahowansu ya samu ne ayari-ayari inda suka biyo har zuwa jihar Borno da ke wannan ƙasa, zuwa su Zabargari, zuwa tafkin Chadi. Kuma sun taho ne a ƙungiya-ƙungiya, kowanne da shugabansu. Su ne ake kira, bayan da suka taho suka iso ainihin inda aka fi sani da Bima. Bima ɗin nan dutse ne. Ainihin ana cewa Vima ne, shi ne sunan da yaren Teranci na mutanen Yemen. Amma saboda zuwan Hausawa 'yan uwanmu da sauran ƙabilu, kira da harshen na Teranci ɗin da aka fi sani Vima ɗin nan, in ka ji Bateri ya ce maka Vima, ma'ana shiga kenan. Sun zo dutsen Bima ya musu katanga, ga kuma kogi wanda ya gangara ya tafi kogin Benue. Duka suka samu waɗannan abubuwan, shi ya musu katanga suka tsaya. Shi ne wasu su suna cewa Vima, ma'ana su shiga kawai. Saboda dutsen ya yi musu katanga suka tsaya, wannan dutse mai albarka da aka fi sani da dutsen Bima. To a nan duka waɗannan ayari da suka zo na Terawa, ayari kowanne da shugabansu suka tsaya na tsawon adadin shekaru kafin su yanke shawarar shigowa su kafa waɗannan garuruwa da yau ake kiransu Yamaltu.
Na'am. Shi ne to asalin yadda aka samu sunan na Yamaltu.
Inda aka samu sunan Yamaltu kenan. Sun fito ne daga gabas ta tsakiya, shi ne Yemen kenan. Kuma sun taho ɗin nan gaba ɗayansu a ayari ayari da yake sun haɗu gaba ɗaya, shi ne ake kiransu da Yamaltu. Kuma yaren da suke Amfani da shi shine yaren Tera.
Tera. Duk masarauta wata zaka ga ta kafu ne daga kan mai unguwa zuwa dagaci zuwa sarki, wataƙil mai daraja ta uku, ta biyu zuwa ta ɗaya. Ba mu sani ba ita wannan masarauta ta Yamaltu ta soma ne daga dagaci ko a'a daga mai unguwa ta fara?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Ma'ana dama na tsaya daga inda su Terawa suka zo suka tsaya a wajen dutsen Bima. Bayan tsayuwansu na faɗa maka cewa sun shigo sun tsallako wannan dutsen Bima. Wasu daga ciki sun tsaya domin wurin an yi yawa ba zai iya ɗaukan su ba, aka baro wasu a baya. Wasu kuma suka shigo dutsen Bima nan suka gafa garuruwan nan da muke magana a kai. To waɗannan gundumomi ne suka kasance ƙarƙashin shugabancin kowane gari, suka kafa gari nasu, suke da shugaba da ake kiran shi a wancan lokacin dagaci ne. Dukansu ƙasan Tera ya kasance suna da dagatai, ƙasan Yamaltu suna da dagatai guda 14 ne a wancan lokaci.
Tun farko.
Tun farkon zuwansu. Kowanne kuma yana zaune da ganuwar shi, babu wani kuma wanda yake iko akan wani. Kowa da ganuwar shi a wancan, kowa yana zaman ƙashin kanshi ne. Babu wani wanda yake shugaba akan wani, sai dai shugaba akan jama'ar da ka taho da su. Dukansu suna mutunta juna, suna zaune a wannan yanki na da ake kira Yamaltu. To wannan batun maganar ci gaba da aka samu lokacin zuwan Turawan mulkin mallaka, suka zo suka samu waɗannan gundumomi duka kowa yana warwatse. Domin su samu shugabanci a cikin hali na sauƙi, ba zai yi kullum su je wannan gunduma, su je wannan gunduma, su je wannan gunduma ba. Ma'ana a nan ne suka yanke shawara ƙarƙashin masarautar Gombe cewa yana da kyau a haɗa Terawan nan a wuri ɗaya, a yi musu shugaba guda ɗaya wanda za su na bi shi, ma'ana hakimi kenan. Domin su tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka duka gundumomi 14 nan kowa na iko da yankin shi, kowa kuma baya shugabanci akan wani, dukansu dagatai ne. To amma da Turawa suka zo domin a samu shugabanci ya zama da sauƙi wa al'ummar Yamaltu, kuma in sun kawo saƙo ya isa akan lokaci, to suka yanke shawara akan a yi masarauta guda ɗaya ta hakimi, ya zama wannan shine hakimin Yamaltu. Kuma wannan hakimci ne wadda aka yi a yi sa a tsakanin su waɗannan dagatai namu Ba na Tera, ba wai a ɗauko wani daga wani wuri ya zo ya mulke su ba, sun su mulki kansu da kansu.
Na Terawa.
Don haka a cikin sarakuna da ake da su dagatai a wancan lokaci su 14, Turawa suke yanke shawarar akan za su ɗauki shugabanci su ba wa ɗaya daga cikinsu ya zama hakimin Yamaltu. Kuma haka aka yi, kamar yadda na faɗa maka a bayan can, Allah cikin ikon shi aka yi ta gwagwarmaya, wane ne ya fi cancanta, yaya za a yi, wa ya kamata a saka ya zama hakimi a wancan lokaci. Kuma su dukkansu nan kowa yana kishin yankin shi, kowa kuma tun da kuma matsayinsu ɗaya ne, kowa bai son wani ya yi iko a kan shi. Saboda haka kowa ya nuna sha'awar shi ma in zai samu yana so, saboda yana ganin duk matsayinsu ɗaya, yau kuma ba za a zo a ce ɗayansu ya zama shugaba a kan wani ba. To wannan takaddama ta ɗauki tsawon shekaru. Wasu wai masana tarihi ma sun ce lalle wannan takaddama ya kai sama da shekaru 26 ana bugawa, kafin da a ƙarshe aka zo aka yanke hukunci cewa ko ma yaya za a yi, gara a fidda mutum ɗaya ya zama dai hakimi a tsakaninsu. To Allah da ikon shi, kamar da na sanar faɗa maka da farko, wannan bai samu ba sai ranar 1 ga watan 5 1950.
Tun kafin 'yancin kai.
Tun kafin 'yancin kai.
Kuke da sarki.
Muke da sarki hakimi.
Na'am, hakimi a wannan masarauta ta Yamaltu.
Hakimi a wannan lokaci a wannan masarauta ta Yamaltu. To a wannan rana Turawa ƙarƙashin shugabancin Sarkin Gombe na wancan lokaci aka yanke shawara daga cikinsu a ɗauki sarautar hakimci a bawa Alhaji Muhammadu Bello, dagacin Gwani a wancan lokaci, ya zama shi ne hakimin Yamaltu na farko. Amma tun a wancan lokaci Turawa sun fito sun faɗa ƙarara cewa wannan sarauta tun da a tsakaninsu ne, kowane dagaci zai iya zama hakimin Yamaltu, domin babu wani wanda ya yaƙi wani, babu wani wanda ya ci wani da yaƙi. Saboda haka duk lokacin da gurbi ya faru, haka abu zai yi ta juyawa, kowanne zai iya zama hakimin Yamaltu. Kuma har ma Bature a wancan lokacin ya ce ko Kinafa ma, don a wancan lokacin Kinafa a takardar haraji ita take da ƙarancin al'umma, ya ce ko dagacin Kinafa ma zai iya zama hakimin Yamaltu. Don haka duk wanda ma ba su samu ba su kwantar da hankalinsu, idan lokaci ya aka samu gurbi.
Kowa zai iya kasancewa a kan wannan kujera. Musamman a wancan lokacin daga tun da suka yi fice wajen neman wannan sarauta ta Yamaltu, shine akwai shi Sarki Jonga, dagaci ne daga Hina. Akwai shi Muhammadu Bello, wanda shi dagacin Gwani ne a wancan lokacin. Akwai Sarki Ali daga kuma Ɗifa. Sannan kuma akwai Sarki Zaura daga masarautar Deba. Abin da nake faɗa maka, yau a masarautar Yamaltu mun nan muna da manyan sarakuna masu daraja na ɗaya guda biyu. Akwai masarautar Yamaltu, akwai kuma ta Deba. Deba ma a wancan lokacin duka tana ƙarƙashin Yamaltu ne. Domin dukan su gundumomin 14, kamar yadda na faɗa maka, zan ƙirga maka su zuwa anjima idan na iso kai, zan sanar da kai dukan sunayen waɗannan garuruwa da suka kasance a ƙarƙashin Yamaltu.
To kafin mu je, ranka ya daɗe, za mu so mu ji ka ce garurukan suna da ganuwa. Shin a wancan lokaci an gwabza yaƙi ne?
A wancan lokaci, saboda an zo an samu wurin ƙungumin daji ne. Kuma a wancan lokaci akwai tsoro, da lokacin da akwai tashin hankali, akwai fitintunu da yawa da namun daji. Shi yasa kowace gari ta yanke ta yi ganuwa. Wa'annan gundumomi ɗin guda 14, kamar yadda na faɗa maka, wanda kowanne da ganuwan shi. To sun kasance kamar haka. Akwai gundumar Hina, akwai gundumar Deba, akwai gundumar Gwani, akwai gundumar Waɗi, akwai gundumar Shinga, akwai gundumar Jagali, akwai gundumar Kurɗa, akwai gundumar Liji, akwai gundumar Kwadam, akwai gundumar Zambo, akwai gundumar Kwali, akwai gundumar Ɗifa, akwai gundumar Luro, akwai gundumar kuma Kinafa. Waɗannan guda 14 tun a wancan lokaci su ne gundumomin da suka haɗa suka zama masarautar Yamaltu gaba ɗaya ɗinkakkiya guda ɗaya.
To zan mai da kai bayan ka daɗe, bayan hakimi da aka yi, akan wa aka fara yin sarauta na sarki mai daraja?
To alhamdulillahi, kamar da nake sanar da kai, Allah cikin ikon shi masarautun nan dai na hakimai duk sun kasance a wancan lokacin a ƙarƙashin a ikon shi mai martaba Sarkin Gombe. Amma kamar yadda abubuwa ake ta samun ci gaba, kuma al'umma suka yi yawa, kuma kowane al'umma ita gwamnati da hukumomi suna so a samu mulki cikin sauƙi. Lokacin mulkin marigayi Alhaji Abubakar Habu Hashidu, gwamnan Gombe, jihar Gombe na farko, a lokacin ya tunanin ƙirƙiro ƙarin masarautu a jihar Gombe baki ɗaya, wadda masarautar Yamaltu ta kasance ɗaya daga ciki. Kuma an zo an samu shi Alhaji Ibrahim Muhammadu Bello, shi ne yake hakimci a wannan lokaci. Shi ne kuma ya kasance a 2000 mai girma gwamnan jihar Gombe ya ɗaga darajar wannan masarauta zuwa sarki mai daraja ta biyu. Kuma tun da shi ne hakimi a wancan lokaci, gwamnatin jihar Gombe ta amince da naɗa shi a sarki na Yamaltu mai daraja ta biyu a wannan jiha ta mu. Saboda haka Alhaji Ibrahim Muhammadu Bello shi ne sarki mai daraja da aka fara yi a wannan masarauta na farko. Kuma na faɗa maka shekarun a 2000 aka yi wannan.
To a wanne sarki ne kuma ya zama mai daraja ta ɗaya?
To alhamdulillahi, a ranar 26 ga watan 2 2011, Allah da ikon shi Alhaji Hassan Usman Jonga shi ne ya zama sarki mai daraja ta farko a wannan masarauta. Haka aka yi. Kuma su sarakunan da aka yi a wannan masarauta ɗin, ban sani da ko za ka iso kan tambaya ko kuma zan yi irgo su daga yanzu.
Shine magana ta, ko in ce tambaya ta gaba, shin sarakuna nawa aka yi a ƙarƙashin masarautar Yamaltu?
To na dai sanar da kai cewa lalle an yi shi Alhaji Ibrahim Muhammadu Bello. A lokacin aka fara yin sarki na daraja ta biyu, ma'ana shi ne sarkin yanka na farko a wannan masarauta. Kuma Ubangiji Allah ya ƙaru wa'adin sarautar shi zuwa daga 2000 zuwa 2004, inda kuma gwamnatin jihar Gombe, domin dalilan da ta sanya na ƙashin kanta, ta sauke shi a sarauta. To sai daga 2004 zuwa 2008, mai martaba Sarki Manu Adamu, Allah ya kawo shi sarauta baya da gwamnati sauke shi Alhaji Ibrahim Muhammadu Bello a 2004, aka naɗa shi Alhaji Manu Adamu. Manu Adamu ya yi sarautar Yamaltu a matsayin sarki mai daraja ta biyu tun daga 2004 Zuwa 2008, inda Ubangiji Allah ya karɓi rayuwar shi ta dalilin rashin lafiya. Muna fata duka Allah ya ji kansu.
Amin ya Allah.
To daga nan a 2008, Allah da ikon shi, mai girma gwamnan jihar Gombe kuma ya sake amincewa da Alhaji Hassan Usman Jonga ya zo ya karɓi sarauta tun daga 2008 zuwa 2011 yana kan sarki mai daraja ta biyu. Kamar yadda na faɗa maka, 2011 gwamnatin jihar Gombe har yanzu ɗaga martaban shi Alhaji Hassan Usman Jonga daga sarki mai daraja ta biyu zuwa mai martaba sarki mai daraja ta ɗaya. Haka ya ci gaba da shugabanci a matsayin sarki mai daraja ta ɗaya har zuwa 2019 a watan 8, daidai wannan watan da muke ciki, Allah ya karɓi rayuwar shi. Ma'ana ya samu shekaru 8 kenan A 11 yana yin mulki.
akan mulki.
To lalle daga nan Ubangiji Allah ya ƙaru rayuwar shi, shi ma sanadiyar rashin lafiya a 2019 a Ubangiji Allah ya karɓi rayuwar shi. Bayan kuma an gudanar da zaɓe kamar yadda al'ada ta tanada, kuma aka zo aka sake zaɓen shi ne martaba sarki na yanzu a ranar 16 ga watan 10 2019, kuma ya karɓi ragamar jagorancin shugabancin wannan masarauta a matsayin sarki mai daraja ta ɗaya har zuwa yanzu. Allah da ya sa shi ne yake kai.
Kafin ya zama sarki, hakimi ne shi koko?
Ya yi hakimci a masarautar Hina. Lalle hakimi ne na Hina kafin ya zo ya zama mai martaba sarki.
Dama ya san hidima.
Dama ya riga ya san hidima na masarauta duk. Domin duk mutumin da ya hakimci, ana kyautata zaton in ya zo wannan wuri kan dama ai ya riga ya san dukan ayyukan.
To zuwa yanzu za mu so mu ji hakimai nawa ake da su a ƙarƙashin wannan masarauta?
To alhamdulillahi, a wannan masarauta a yanzu haka muna da hakimai guda 14. Sannan muna da dagatai guda 42. Muna da jauraɓai da masu anguwanni guda 891.
800, jauro jauro.
Jauro jauro.
Na'am, da masu unguwanni.
Da masu unguwanni 891.
To hakiman dukkaninsu masu ƙasa ne ko akwai masu ƙasa akwai marasa ƙasa?
Dukkansu 14 nan da nake irga maka, dukkansu masu ƙasa ne.
Duk suna da ƙasa?
Babu wani hakimi da ake da su na karaga, duka hakimai ne masu ƙasa.
Na'am. To za mu je ga tambayar harsuna nawa ne a ƙarƙashin masarautar Yamaltu wanda ake amfani da su?
To alhamdulillahi, mu a masarautar Yamaltu, kamar yadda na faɗa maka, ƙasa ce ta Tera. Babban duk gundumomin mu guda 14 nan. To gunduma guda ɗaya ce kaɗai zuwa biyu wanda su ba suna amfani da harshen, ko kuma za mu ce su ba asalin su Tera ba ne, amma duka tare muka taho. Su ko muna kiransu da Jarawa ne.
Jarawa.
Eh, Jara.
Shine ake cewa Jara.
Jara. To amma guda 12 ne, dukkanin sarakunan nan dukkan su Terawa ne, guda biyu kuma Jara ne. Kuma duka tafiyar mu ɗaya ne, duka lamarin mu duka ɗaya ne.
Harsuna uku kenan ake da su a wannan masarauta.
Muna da harsuna guda biyu manya, da harshen Tera da ita Jara ɗin. Sannan kuma sai sauran kabilu da suka zo suka same mu, kamar Hausa, Fulani, Bolewa da kuma a Kare-kare da Jukun da dai sauransu.
Na'am. To a ka ce kai Tera ne.
Alhamdulillah.
A wataƙila akwai wanda yake wata duniya, idan ya gan mu zai so ya ji tabbas kai Tera ɗin ne, ko ba zai gane ba sai kayi yaran. Ban sani ba ko za a yi mana yaran ko da na gaisuwa ne ko barka da zuwa.
To lalle ni ma ta ya zama ni ma shi gina kuma ta gani in wajen jin da ni ma ta fiɗi har ne ni kuma ko ta bar'in.
To me kace kenan?
To na yi faɗi a cikin yaren Teranci cewa lalle yaren Teranci arziki ne. Kuma mu Terawa al'umma ce wanda aka samu da haɗin kai, don haka mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu. Kuma nace zaman yau zama ne wanda yake buƙatar haƙuri da juriya da kuma haɗin kai.
Na'am. To ranka ya daɗe, akwai wata al'ada da ake gudanarwa, wasu masarautun suna da biki na al'ada da suke a shekara sau ɗaya. Ba mu sani ba ko masarautar Yamaltu tana da wannan irin biki na al'ada da ake.
Ai wannan kusan koyaushe ne, musamman al'ada mun tashi mun samu iyaye da kakanni. Duk lokacin da musamman ma aka samu shekara ya ƙare, musamman shekaran da aka yi noma aka samu abinci, to akwai abubuwan da ake yi domin murna da kuma godiya wa Ubangiji da ya nuna mana wannan shekara. Akwai wasanni da ake yi na al'ada wanda ake haɗawa garuruwan nan gaba ɗaya. In an yi wannan shekara a wannan gari, to wani shekara ma a je wannan gari, ana kiran shi wata fate.
Wato fate.
Wata fate.
Na'am.
Wata fate nan shi ne taro ne wanda za a yi dukkan garuruwa, za a je a dafa abinci na gargajiya da kuma duk wani abu na nishaɗi da wasanni na raye-raye da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, a je a yi ta nishaɗi, a yi kwanaki, kowane gari ya zo ya baje kolin shi, ya nuna duk ɗan irin abubuwa nasu na al'ada da ake yi. Wannan har ma aka yi abin gasa ne, wanda suka zo na ɗaya ma har akwai kyauta ta musamman da ake bayarwa.
Ƙarƙashin masarauta.
Ƙarƙashin masarauta. Kuma wani abin da zai ƙara baka sha'awa shine ka sani cewa dukkan waɗannan abubuwan nan da ake yi ƙarƙashin sarakunan mu ake yi, kuma sarakunan mu nan kowa zai zo ya nuna bajinta, sannan kayan abinci da ake yi na gargajiya, yara na baya da duk wasu abubuwa ake yi na al'ada, ana bajewa, ana ganin su domin na baya ma su tashi da wannan al'ada.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne abin da ake yi a wannan irin lokuta, kuma a yi ta sukuwa, a yi ta wasanni na dawakai.
Na dawakai kenan.
Duka babu irin wasan da al'ada ta tanada wanda ba a yi. Kuma in an yi a wannan gunduma, kamar yadda na faɗa wata shekara kuma sai a tafi wata gunduma.
Wata shekara sai a tafi wata. To a wasu masarautun suna da kirari da suke yi wa ko dai gidan sarautar ko kuma asalin sarautar. Ba mu sani ba, a masarautar Yamaltu tana da kirari na gidan sarautar ko na sarkin wanda da shi in aka kirawo an kirawo masarautar kenan.
Eh, alhamdulillah, ka san mu da yake yadda na faɗa maka tun farko, tarihi ya nuna gundumomin mu guda 14 nan, kowanne dama yana cin gashin kanshi. Kuma kowane gunduma tana da irin kirarinta da nata na ƙashin kanta.
Na ƙashin kanta, na'am.
Yawwa. Saboda haka kamar shi mai martaba yanzu ya fito daga masarautar Hina ne. To kaga in ma zai amfani da wata kirari, wataƙila sai dai da nagarin shi da ya fito na Hina.
Hina, Na gane.
Yawwa. To nan Hinan nan ana cewa Hana Bela Cimaka tuba vanda dama vano ta cin haku. Ma'ana duk wani abin da kaga mutumin gari yake ta yi, kuma shi sunan yare gina ɗin nan, Hina da kajin nan, yare ne wanda ana kiran shi ginannan arziki ne. Ma'ana ƙasa ce mai arziki. Na ji daɗi a zo muna hira da kai, ka ce ka zo ka ga industrial park, kuma ka samu labarin akwai dam, sannan ga World Bank ta zo tana yin canal, akwai irin su Upper Benue, akwai Federal College of Horticulture da kowa. Duk wayannan wuraren fa ya ta'allaka ne a wannan gunduma ta Hinan kaɗai. Cikin gundumomin 14 nan ba duk abubuwan da gundumar da mai martaba ya fito ne.
Gundumar da mai martaba ya riƙe yana aiki.
Shi yasa ake cewa Hina ɗin asalin sunan gina ne, ma'ana arziki. Iyaye da kakanni da suka zo suka ga ruwa, ga duwatsu, ga ƙasa, ga fadama, ga dausayi, suka yi shawarar zama a nan domin sun ce wurin akwai arziki. Kuma har yau shi ne wannan wuri ya fice. Yanzu ruwan da ake ɗauka daga ruwan da ake amfani da shi a Gombe gaba ɗaya, Gombe gaba ɗaya da sauran local government, duka daga wannan Gunduma yake, kuma a wannan headquarter masarauta take.
gunduma yake. Masha Allah.
Saboda haka wuri ne wanda dole ka ga hankalin gwamnati ya dawo kai, domin wuri ne wanda akwai ni'ima kala kala, alhamdulillah.
To ban sani ba ko ku ake kira da Larabawan Gabas?
Lalle akan ce Larabawan Gabas, wannan haka yake.
Tunda daga Yemen kuka
Tun daga Yemen ake, kuma Yemen din tana gabas ta tsakiya. Yawa, dole a ce mana Larabawan Gabas, domin mutane ne wanda mun zo muna da addini tun azal, da Alƙur'ani da muka zo, da ka duk wani abin da ka sani da littafin da muka zo.
Tun Masarautar Yamaltu da addinin
Da addinin ta zo ta kafu.
Da Qur'ani da kandili.
Da Qur'ani da kandili da duk wani abin da ka sani na addini. Iyaye da kakanni duk
A haka aka same ku, Turawa ma haka suka
Turawa ma haka suka same mu.
Ba wani canji da aka zo Inda an same ku da shirin.
Babu wani canji da aka zo ba. An same mu da komai namu. Shi yasa duk na faɗa maka shugabannin mu, ai shi yasa ka gani ba a taɓa kawo wani shugabanci wani Yamaltu ba.
Sai ku kawai.
Mu tun zuwan mu da muke mulkan kanmu.
To ranka daɗe, wani fata kake da shi?
To alhamdulillah, fata da muke da su musamman shi ne martaba Sarki Yamaltu Alhaji Dr. Abubakar Aliyu, wanda Ubangiji Allah ya ɗora mashi nauyi na wannan masarauta na jagoranci. Alhamdulillahi, ina so in faɗa maka cewa duk wani mutumin da yake wannan ƙasa ta mu ta Yamaltu yau ya fi kowa farin ciki na samun jajirtacce mutumin da ya san abin da yake yi, sarki mai son tafiya da jama'a, mai martaba, mutum mai ilimi na zamani da addini, mai tafiya da kowa. To kowa na shirye da martaba biyayya. Fatan Ubangiji Allah ya ƙara wa mai martaba basira, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi yawan rai.
Amin.
Mu kuma al'ummar masarautar Yamaltu, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu domin masarautar Yamaltu ta ci gaba. Duk wani abin da yake a wannan rayuwa, in babu haɗin kai Babu ci gaba. Kamar yadda sarki yake kira, dukkan mu ba da haɗin kai, kuma ba da haɗin kai wa gwamnatin jiha, domin haɗin kan da za mu ba wa gwamnatin jiha shi ne hankalinta zai dawo kanmu domin mu more abubuwa na more rayuwa.
Yanzu kuma bari mu je ga jawabin uban ƙasa, mai martaba Sarkin Yamaltu, Alhaji Abubakar Aliyu FCNA, wanda ya yi mana jawabi irin na magabata kan yadda ake tafiyar da shugabancin al'umma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, ina matuƙar farin ciki zuwanka wannan masarauta, kuma na ji daɗin tambayan da kai. To, alal haƙiƙa na samu kaina a wannan kujeran lokacin ina hakimci a Hina. Muna da hakimai guda 14 a wannan masarauta. Masu zaɓen nema, ina cikin masu zaɓe, kuma nima mai nema ne. Wato duka mutane guda 14 nan da na lissafa maka, hakiman nan, kowa zai iya nema, da kuma mainoni na wannan masarauta su ma za su iya nema. To, na samu kaina a cikin masu nema kamar da na gaya maka. Muka zo a nan fadan gwamna ko gwamnati ta turo wakilanta suka zo suka gudanar da zaɓe. A zaɓen da aka gudanar, cikin mutane 16 kenan, sai na samu ƙuri'u 15. Ɗayan shi ma yana da ƙuri'an shi, ya sami ƙuri'a guda ɗaya, wato nashi na kanshi. To, sanadin dai zuwa na wannan masarauta kenan.
Allah taimake ka. Kamar yadda ɗan ƙwairo yake cewa burin duk ɗan sarki ya zama sarki. Allah ya kaddara buri ya cika, ka zama sarki. Akwai wani buri a nan gaba?
To, ka dai gama magana. Burin ɗan sarki ya zama sarki, kaga kenan burin shi kenan, iyakacin shi shi ya zama sarki. To, babu wani buri da zai zo kuma da yake gaba da wannan. Don na tuna wani sarki da ake interview da shi, Sarki Lamido Sunusi Lamido, yake cewa kowa da hanyar da ya zaɓa. Shi ya zaɓi wannan hanyar ya zama sarauta saboda novelty na wannan hanyar. Da yana so ya zama shugaban ƙasa, da ya shiga layin, kuma da zai iya zama. Tunda kusan in ka duba kai da kanka, duk wanda suka zama shugabannin ƙasar nan, kusan babu wanda ya fi shi komai, amma bai so ya bi wancan hanyar ba, ya fi so ya bi hanya tsabtatacciya. Saboda haka shi yanzu baya bukatan ma wani abu illa sarauta ɗin. To kaga kamar yadda nace, ka gama magana ai, shine burin mu zama zaman zama. Ba mu da wani buri nan gaba illa mu gama da duniya lafiya. Kuma idan ka dubi shekaru na ma yanzu, me ma nake nema a duniya? Shekarun saura kaɗan ai mu tafi, ko kwanakin saura kaɗan mu tafi. So babu wani buri, burin mu shine mu cika ko mu gama da duniya lafiya. Iyakacin burin mu kenan yanzu.
Allah taimake ka. Kullum fada ita ce uwar kowa, kuma duk wanda ya rungumo wata baɗaɗalarsa ko tashin hankali ko ma me, nan yake rugowa. Ya ake ji da hidindimu na al'umma, musamman mai gaskiya da mara gaskiya gaban ka yake zuwa, domin cewar in mai gaskiyar ne ya ce shine mai gaskiya, mara gaskiyar ma ce shine mai gaskiya, ka fata mar. Ya ake ji da wannan hidindimu na?
To alhamdulillah, gundumomi 14 nan da na lissafa maka, in abin ya gagare su, yawanci kuma yakan gagare su, sai su ce ba za su iya ba, nan suke gudowa su zo, muna ta fama da su. Rigingimu kuma kamar yadda ka sani, kullum a ciki ake, mutane daɗa wayewa suke, saboda haka rigima ƙaruwa yake. To ba dabarar mu ba ne, ba wayon mu ba ne, mu ɗin ma muke iyawa, don ba yabon kai ba ne. Wasu ɗin ma daga wayannan gundumomin da kake ji, su ko sun je can ɗin ma za su ce su ba sa so a yi a can, saboda suna tunanin ba za a musu adalci ba. Shi yasa ce ba yabon kai ba ne, amma mu ƙoƙarin mu shine mu yi wa kowa adalci. Saboda wannan adalcin ne ma shi yasa ake ta gudowa ake tahowa nan. To kaga yau da ba mu adalci, Da ba za a so a zo nan ɗin ba. Shi yasa nace maka mu burin mu dama mu cika ko mu gama da duniya lafiya. Iyakaci kowa ya zo mu tsakanin mu da Allah, tunda mun san can za mu koma. Shine. Amma dai rigingimu kullum ƙaruwa suke, zuwa suke yi. Kawai Allah yana taimakon mu, yana riƙe hannun mu, yana mana jagora, yake taimakon mu, muke tafiya lafiya.
Allah baka nasara. Mun ga abubuwa na ci gaba masu yawa a ƙarƙashin masarautar Yamaltu. Ba mu sani ba, a masarauta tana da hannu wajen nemo waɗannan ayyuka na ci gaban al'umma da suke ƙarƙashin wannan masarauta, wanda ayyukan da muka gani kusan ba mu ga irinsu a wasu wuraren ba, domin abubuwa ne wadda al'ummar da ke wannan masarauta ma a yadda muke tunani gurin ya musu yawa.
To, alal haƙiƙa abin da zan fara gaya ma a nan, bari mu ɗauko maka muhimman guda uku hakan nan ko zuwa huɗu, ɗaya bayan ɗaya. Na farko dai, abin da zan fara cewa shine Allah ya mana baiwa, ya ajiye mu, ya wadatar da mu da abubuwa da yawa da ake buƙata na rayuwa. Da ya ajiye mu, sai ya mana duwatsu, sai ya mana kogi. Da aka zo ana ƙoƙarin neman inda za a gina dam saboda a samu wutan lantarki, a sama ma mutane ruwa na noma, a samu kuma wurin kama kifi. Suka duba sai suka ga ga kogi yana wucewa, sai suka kuma ga kogi yana wucewa tsakanin dutse da dutse. Abin da suke buƙata kawai shine ba sa buƙata su yi wani babban gini na dam. Gaban kawai suka gine, suka buɗe hanyar ruwan da yake wucewa. Idan ruwa zai cika ma dutse ya tare, in ruwa zai cika ma dutse ya tare. Shi yasa ruwan sai baya ya kwanta a baya, kuma dama yana da wajen da zai kwanta. Aka tada garuruwa, ƙauyuka da yawa, saboda ana tunanin ruwan zai isa wurin. Yanzu ma ya shashafe wa'innan ƙauyukan. To kaga wannan taimako ne na Ubangiji ya zo ya ajiye mu a wannan wurin. Ya riga ya wadatar da wurin da wa'annan abubuwan. Da aka zo wannan shekarun da aka yi, da ya ɗauki shekarun da aka yi ana ƙoƙarin wannan dam ɗin, kusan shekara 40. Kaga lokacin ma kusan in muna nan ma dai ba mu san ma me muke yi ba. To, wannan na farko kenan. Muka samu dam ake ba da waɗannan abubuwa guda uku da na lissafa maka. Sai aka zo aka ce dam ɗin ma za a yi wuta. Kaga aka yi wuta, yake ba da wuta wa Najeriya. Zai samu sauƙi wajen noman rani, baya bukatan ya sayi injin na jan ruwa, baya bukatan ya sayi man tada injin ɗin shi, musamman ma yanda ake tsadan fetur ɗin nan. Kaga manomi an sauwaƙa mishi. Kaga Allah ya albarkace mu da ruwa, ya albarkace mu da fili, ya sa gwamnati ta shigo, World Bank ta shigo, yanzu ake mana wannan. Sai na uku da zan faɗi, maganan wuri na yin kamfanoni, wanda gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, Allah ya mishi albarka, ya yi tunani, basira da Allah ya bashi, yi tunani ya ga ya kamata a ce jihar shi na Gombe a samu wuri musamman da za a keɓe shi saboda masana'antu. Ya ga cewa nan ne muke tsakiyar arewa maso gabas, wasu suna zuwa daga Taraba, Adamawa, Biu, nan Borno State, har Yobe, Potiskum, suna zuwa su wuce Kano su je su sayi kayayyaki. Me yasa ba za mu samu wuri mai kamfanoni wanda za a hutar da waɗannan kuma mu ma mu amfana ba? Amfanin kamfanoni dai kowa ya san shi, ba sai na yi jawabi a kai ba. Sai Allah ya sa ya kashe magudan kuɗi, aka wadatar da duk abin da ake buƙata na a yi kamfani. Muhimman abubuwan da ake buƙata a yi kamfani dama wuta ne na lantarki, wanda in ka iya tunawa shi yasa kamfanonin ƙasar nan ma yawanci suka daina aiki. Sannan ruwa, to ruwa kuma dai kaga ga dam, wutan ma ga wutan na dam da ake generating ake kaiwa national grid ko.
Ake kaiwa Najeriya gaba ɗaya. Ga ruwa, ga wuta, ga hanya. In ka samu abubuwa uku nan, to kamfani ya zauna. Shi yasa ya yi amfani da basirar da Allah ya bashi, ya sa aka yi wannan wajen kamfanoni. Ya kashe biliyoyi da yawa. In ka kula ma yanzu aiki ake yi. Na san ka fito daga Gombe ka wuce wurin, za ka ga katanga, dogon katanga, za ka ga an yi hanyoyi kwalta, za ka ga tanki ma a sama wanda za a kawo ruwa, wanda ba ruwan kamfanin da wuta, ba ruwan kamfanin da ruwa. Ko dai ku zo ku gina kamfanonuka, duk abin da ake buƙata na kamfani akwai a wurin. To mu masarauta, sauran nan da na ƙirga maka guda biyu, sa'a ne kawai muka yi aka kawo wannan. Wannan ɗin ma na gwamna ɗin, sa'a kawai muka yi aka kawo wannan. Don ni a matsayina, ni abin da na sani shine gwamna ya buga min waya, yana tunanin wannan wurin da aka keɓe ɗin zai wajen masana'antu a wurin. In ce mishi, a to ai mu gaba ta kai mu ai. Ya ce to amma in zo ofis ɗin shi mu tattauna. Muka tattauna, ya gaya min duk abin da ake ciki na dabarbaru da yake yi saboda a samu sauƙi a wannan jihar. Na ce to madalla, dama irin ku muke buƙata. In kai ka tafi, to ka bar tarihi. Da haka ne ai har yau har gobe ake tuna Sardauna, ba a manta da shi ba. Kuma gashi ka biyo layin Sardauna. Insha Allah, Allah zai taimake ka, a cikin ikon Allah za a kuma yi nasara. Ka ga yadda muka yi da gwamna, aka zo aka dubi wuraren, muka ce dama wuri na gwamnati ne, aka ba manoma suke noma, ba don komai ba saboda a rage yawan bishiyoyi a wajen, wanda ɓarayi wani wasu lokuta sukan ɓuya a wurin. Shi aka ce to a rage, a bawa mutane su noma. To tun da mai abin ya zo yana buƙatar ga shi, kuma ga abin da zai yi wa jama'a, ai hannu biyu kowa ya karɓa. To amfanin masarauta a nan shine mukan yi ƙoƙari mu tabbatar cewa mutanen mun sa su a hanya. Duk abin da ya zo mana na ci gaba, su san cewa ya zo mana na ci gaba ne, su ba da gudumawa saboda a zauna lafiya.